Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ina gabatar mana da sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, masha Allah, tabarakallah. Gashi yau Allah ya sake da mu.
Ƙwarai kuwa, karmakallah.
A yau Juma'a, kamar da muka saba ci gaba da gabatar da wannan shiri mai albarka.
Ƙwarai kuwa, karmakallah.
Muna ƙara addu'a ga gidan da kuma duk waɗanda suke ba da gudunmuwa wajen ganin wannan shiri ya tafi yadda ya kamata.
Haka.
Bayan haka, saƙonni mun samu saƙonni da dama, Malam Musa.
Masha Allah.
Daban-daban, masu koke-koke maza da mata. Dangane da irin yadda suka samu kansu da kuma ci da zucin da su matan suka yi.
Subhanallah.
Eh, to cewa mazan da an ba su mafita.
Haka.
To amma su kuma mata muka Ce su yi haƙuri, wannan makon insha Allahu ta'ala.
shiru, babu wani abu da aka ce a kansu. Allah ya yarda.
To su kuma ɓangaren su za mu duba.
Gaskiya ne.
To amma kafin wannan, ya kamata duk da su matan da mazan da muka riga muka ambaci hanyar mafita ko waraka ɗin nan, mutum ya sani.
Eh, akarmakallah. To.
Musamman dangane da abin da ya danganci magani. Wani kaji fa ya ce ya kai shekara 10 yana taɓar gazan nan.
10 ya kwashe yana
Wani ya ce 5, wani ya ce 4, wani ya ce shekara 2.
Haka, akarmakallah.
To amma yanzu an zo an yi maganar magani, wani shi so yake daga ranar kwana ɗaya, kwana 2 wai ya warke.
Da ya fara. Ina.
To na ce yanda ya je ya yi ta fama ɗin nan, to fa sai ya haƙuri.
Haka. Gaskiya ne.
Idan ya lizumci maganin, kuma shi magani yana da ka'ida.
To, akarmakallah.
Ka bi shi akan ka'ida ka samu fa'idarsa.
Shi kenan.
Ka bin ka'ida ko shawarar da aka baka, to za ka iya samun matsala.
Wannan haka yake.
Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Haka.
To da haka waɗanda suke ci da zuci suna gaggawa yanzu yanzu nan su warke, a'a.
To.
Kada su manta fa, wannan abin saban Allah suka je suka aikata.
Ko.
A cikin saban nan za su iya fuskantar jarabtuwa da wasu abubuwan da ma sai a rasa kansu.
Haka abin yake, akarmakallah.
Don haka kuma wallahi sai a yi ta ƙoƙarin hanyar da za a fitan kuma a gagara ma fita.
Subhanallah.
Yanzu a wannan duk mafitar da muke bayarwa, wani yana jarraba guda ɗaya sai ya samu mafita, Malam Musa.
Da gudu kuwa.
Amma fa wani wallahi ina gaya maka sai ya sau 100 bai fita ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani ma sai dai a canja masa wata hanyar.
Gaskiya ne.
Sannan kuma har yanzu bayanin nan fa da saura fa.
To.
Akwai wasu illolin waɗanda yake ba su da alaƙa watakila, ko kuma a'a ya ci karo da wata musibar lokacin da yake wannan abu.
Haka.
Tunda akwai shaidanu. Kuma shaidanu su suna son shaidanci.
Gaskiya.
Yawwa, ka san mun sha faɗa. Ka zo za ka yi harkar arziki, to kar ka nemo shaidan ya zo. Amma waccan ta tsiyar ko baka gayyace shi ba, A za ku yi tare.
zai zo. Haka. Wata
Ba gani ko?
Gaskiya ne.
To Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah.
Allah ya kare mu daga wannan sharrin fitintunu na shaidanu.
Amin. Amin, amin, akarmakallah.
To dangane da wadda duk ta samu kanta cikin wannan musiba, ta je ta yi, kaga musamman waɗanda sun ɗan kira mu, gashi har sun yi aure.
Haka.
Da suka yi auren nan suna tare da iyalansu.
Gaskiya.
Yawwa, tana da miji ma'ana. To amma tare da tana da mijin, tana da kuka akan yaya.
Haka.
Gashi duk sanda aka samu mu'amala, saboda haka ita fa sai dai ta kwanciki.
Subhanallah.
Ƙarshe sai dai ta bi kuma ta sake yi wa kanta da kanta wannan abin.
Inna lillahi.
To kaga anan ina fa'idar auren?
Babu, babu ko kaɗan.
Yawwa.
Karmakallah.
To sai muka yi mata bayani, mun ɗan shafafi abin kasan sama-sama.
Ƙwarai kuwa.
Sai muka ce abin da yake da akwai da ya kamata mata su lura da shi, wadda tunda ba ta da tabbas, musamman kuma wadda yake ita ba ta yi irin waɗannan abubuwan ba.
Haka.
Yanzu mijin shi yake da wannan raunin, ta zauna da shi domin a samu fahimta daga ina matsalar nan take. Sau da yawa za ka ga idan mace ta kai kukanta wajen likita, musamman na abin da ya shafi irin waɗannan abubuwan, to zai nemi ya gayyaci mijin domin su zo saboda a samu warware matsala.
Gaskiya ne.
La'alla watakila matsalar ba ta bace, tasa ce.
Ƙwarai kuwa.
To kaga tun da mun yi waɗancan bayanan yanzu, to ya kamata shi in shi yake da matsalar ya gyara. Idan ita kuma ta riga ta yi wa kanta wannan illar, illa ta farko banda waɗancan duk da muka ambata, ita ma tana iya samun wannan damuwa, ciwon zuciya, rashin samun kwanciyar hankali, yawan jin wasu fitintunu da jarabtuwa da wasu abubuwa da Allah zai ta jarraba ta, hasara ce, masifa ce, Rashin zaman lafiya tsakaninta da mijin, duka za ta iya ganin wannan saboda wannan matsalar da ta jawo kanta.
Gaskiya. Ƙwarai kuwa, karmakallah.
To idan kaga banda waɗannan ɗin, to ta sani Shine rashin samun gamsuwa da shi mijin.
To shi ma.
To wannan shine kaga mafi girman illa, saboda musamman wadda ta saba yin amfani da wasu hanyoyi masu ƙarfin da suka fi ƙarfin shi mijin.
Gaskiya ne.
To ba za ta iya samun gamsuwa ba saboda ta ɗabi'antar da kanta Yau wata waccan ɓangaren.
da wancan harka. Ƙwarai ko, akramakallah.
To shi watakila ba roba ba ne, ba wani abu mai ƙarfi ba ne. To don haka yanzu idan ba irin yadda ta saba ta samu wannan ba, to kaga fa ba za ta iya samun biyan buƙata ba.
Na babu.
Kaga matsala ta afku.
Babba.
Waye janyo? Ita ce.
Ce. Ƙwarai ko, akramakallah.
To yanzu a irin wannan gabar, shawara ce ita ma za mu bata.
To ya abin yake?
Yawwa, to shawara kuma yana da alaka da shi mai gida.
Ta shi ma.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana da yake cewa nisa'ukum harsul lakum, sai ce fa'atu harsakum anna shi'tum. Matan nan naku gonakin ku ne. Ku je wannan gonaki naku duk ta inda kuka so.
Allahu akbar.
Amma dai kar da ku zo ta bayan wannan gonakin. Nan duk ta inda kuka so.
Haka.
To Allah ya baku wannan dama, a tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, a karkace ne, a yaya ne.
Haka.
To Allah ya halatta muku.
Gaskiya ne.
To amma sai Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda haka ku gabatar da kawunanku.
To.
Gabatar wannan da za ku kai, to shine qaddimu ma yanfa'ukum.
Allahu
Ku gabatar da wani abin da zai amfanar da ku.
Allahu akbar.
Gobanka, anjimanka, zaka shuka yaro, zaka to.
Gaskiya ne.
To anan malamai sun yi maganganu da yawa dangane da waqaddimu li anfusikum.
Akramakallah. To.
Wasu sun ma ce a'a, kai bismillah, saboda za ku yi karo da shaidan a nan wajen.
Ƙwarai kuwa.
Wasu suka ce a'a, wasanni ake so. To nan nake son mai magana.
To.
Don haka yanzu kai gaba ta miji, tunda an ja tsawon lokaci ta shiga wannan damuwar, to abin da zai taimake ta, tun safe dinga jefa wasanni, alama, tsokana, zolaya, ta yanda za a samu sai a janyo buƙatar yo sama.
Haka. Haka. To. Haka. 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 Shi ke Allahu akbar.
To idan buƙatar ta yo sama sosai, ta shiga damuwa, to insha Allahu a takaitaccen lokaci to buƙatar za ta iya biya.
Akramakallah. Haka, akramakallah. To. Allahu akbar.
Duk ka san muna ƙoƙarin mu sassaya saboda
Haka, ai ba sai ya fito da abubuwa ba, don manya sun fahimta.
Masha Allah.
Haka, akramakallah.
To wannan ita ce hanya mafi sauƙi da idan a hankali a hankali to za ta kuma ɗabi'anta da wannan sabon salon, to kuma sai a saba.
Gaskiya. Shi ke nan kuwa, akramakallah.
Shi ma yanzu kaga ai ya huta.
Ya huta, ya samu kansa.
Haka ne ko?
Haka abin yake.
To masha Allah. To don haka sai a kula da wannan din. Wannan ita ce mafita kai tsaye ta musamman ga waɗanda suka samu wannan matsalar cewar ai kaza kaza, ai shi yanzu ya gama bukatarsa, ai ita kuma gashi. To wannan babu wani abun nan. Don haka ba zai taɓa yin daidai ba kuma da wanda yake da wasanni da wanda baya wasanni.
To.
Ta bayar Allah irin a lokacin mutanen da haka.
Akramakallah.
To sai ta kai karar mijinta wajen alkali.
Akbar.
To amma ka san su dama suna da azanci irin waɗannan mutanen da ba.
Haka.
To sai take gaya wa alkali tana karan mijinta da wata shine cewar fa mijinta bai iya shan lemo ba.
Shi ke da kuwa, ƙwarai kuwa.
Bai iya shan lemo ba. Aka kirawo shi, kai ka ji da'awar matarka. In rantsuwa a gaban malam ya ce wallahi malam na iya.
To fa.
Sai aka ce aka masa lemo ya sha. Saboda haka aka bashi lemo, aka bashi wuka.
Shi ke da.
Saboda haka ya ɗauki wuka ya gantsara wa lemo. Saboda haka shikenan, to sai ga lemo ya zo babu ruwa, babu wani laushi a jikinsa.
Ba komai ko, akramakallah.
To sai malam ya ce da ita to yanzu gashi. Ya ce ya iya kuma gashi ya sha.
Kwarai ko.
Sai ta ce a ba haka ake shan lemo ba.
Gaskiya ne.
To ya ake shan lemo?
Haka.
Ita ma sai aka ɗauko lemo aka bata wuka.
Shi ke da kuwa.
Sai ta mulmula lemon nan, ta mulmula lemon nan.
Tsaf.
Yayin laushi mala.
Haka aka Sai ga ruwa.
Ana sa masa wuka. To sai ga ruwa.
Allahu akbar.
To wannan mu ma azancin zance ne muka ba da shi.
Shi ke da muka kawo kuwa. Haka akramakallah.
Wanda ya fahimta ya fahimta.
In Allah ya yarda.
Yawwa, saboda haka maza to ku kula.
Haka.
Wannan ita ce hanya, wannan ita ce wato inda za a kai ga samun yadda ake buƙata da izinin Allah.
Allah ya bada iko.
To ɓangare na biyu, Malam Musa.
Akramakallah, da ne shi.
Ita kanta za ta taimaki kanta tsakaninta da shi mai gidan.
To ta yaya?
A lokacin biyan buƙatar tasu.
Haka.
Ta yanda za a samu kaiwa wani dogon zango.
To.
Musamman tunda ita dai ta kassara kanta Ta waccan hanyar.
Ta yi ta ne. Haka.
To yanzu to ita za ta taimake shi wajen kada ya zuwan kai da wuri. Saboda haka wannan kuma ta je ta duba 'yan dabarunta da kuma nan gaba insha Allahu ta wannan lambar tamu ta WhatsApp ɗin nan, to za mu iya ɗan wasu bayanan da wannan za su iya tafiya ba ta rediyo ba.
Gaskiya da
Yawwa, to wannan ma yana daga cikin 'yan dabaru wanda za ta iya yi. Yawwa, to sannan idan muka tsallaka wasu tun da sun riga sun samu matsalolin nan, watakila wurin ya daɗa zama dai abin da ya zama.
Gaskiya ne.
To ana dafa ganyen lalle, Malam Musa. Ko garinsa da ruwa. Idan aka samu aka ɗan abin nan ɗin nan Aka dafa.
Aka dafa shi.
To sai mace ta dinga shiga.
To, cikin ruwan kenan.
Yawwa, to za ta yi zaman minti 10 zuwa minti 15. Har ƙananan yara ma fa da ana yi musu wannan, saboda ai yana magunguna da yawa shi lalle da
To, masha Allah.
Ya kamata wata rana ka sa wani darasin lalle.
Allah ya ƙara kallahu, gaskiya ne, ya kamata yi bayani a kasa.
Eh, ka san mace ba ta lalle ma kaza ba ce.
Haka, kaga hannun nan gashi nan.
Amma gashi nan ba sa yi yan sai fulawoyi.
Haka, wani kuwa.
Ka san lalle daban, fulawa daban.
To, suna da bambanci ba kar kalla.
Dan kar su ji an yi maganar lalle ta tafi wajen masu lalle ko tsaje a zazzana mata.
A zana fulawa.
A'a, wannan kawai fulawoyi ne. Amma asalin lalle a Malam Musa, ai ba magana.
Eh, a karɓa kallon. Gaskiya.
Yanzu da macen da ma za a zo wato a ce jini ne mata wasa. Wata 2, wata 3 ya ƙi zuwa ɗin nan, ka san yana irin wannan.
Kwarai kuwa, karɓa kallon.
Ai idan mace tana ƙunshi, daidaituwa yake dawowa yake kuma ya ƙi zuwa sai ya kawo shi.
Allahu akbar, Allahu akbar. To ga wani sirrin mata.
Kawai Saboda takonsa.
Eh, gaskiya ne.
Ka gani?
Za mu bayani akan sai Allah ya dare gaba.
Saboda haka wannan ta yi ta shiga minti 10, minti 15, to insha Allahu za ta ga za yi mata magunguna na infection ma da irin cututtuka na mata hakan nan da suke faruwa. Don haka wannan matsaloli ta samu, in Allah ya yarda zai gyara mata wato waɗannan matsalolin nata. To haka ana iya samun tafarnuwa garinta.
Masha Allah.
A samu garin hulba. Akwai wani abu da ake kira jauzul hind.
To, shi ba.
Eh, da kamar Islamic chemist na ga ba su da shi yawanci. Amma dai yanzu na dan ga wasu suna da shi. To idan aka samu irin waɗannan garin, Malam Musa, shi ma aka tafasa, shi kuma aka dinga dan zuba shi da zuma. Ana sha. To yana maganta mata abubuwa da yawa. Musamman su ma kowace mace ma za ta iya haɗa wannan ta sha.
To ba lallai sai
Zai ba ta fa'ida mai yawan gaske.
Haka karɓa
Dan kuma da wadda take da wahalar fitar fitsari, idan tana irin wannan haɗin, to insha Allah fitsarinta zai dawo daidai da izinin Allah.
Ita ba. Allahu akbar.
Yawwa.
Allahu akbar. Allah ya da.
To irin wannan kuma ka san yakan janyo dole a samu bushewa, a samu janyewar ni'ima da sauransu, saboda ato ai
Duk ana samu An sha aiki.
Masifa ce Ta janyo wa kanta.
Kwarai ko an yi ta gata.
To don haka dole za ta iya fuskantar irin waɗannan jarraboyi da muka faɗa.
Gaskiya ne a karɓar
Wadda ta samu wannan tsananin bushewar, ko ita kuma za ta samu kamar garin habba da na hulba, ta haɗa da zuma.
Shikenan.
To amma kwaɓa shi shi ake yi sai ya ɗan yi kauri. To sai ta dinga ɗauke da shi a gabanta.
Shikenan.
To wannan da matsalar bushewa, da matsalar wari, da matsalar zafi, da rashin samun wannan ni'imar, da yardar Allah Zai dawo daidai shi ma cikin izinin Allah.
Za a samu waraka. Allahu akbar.
To kaga wannan ma mun gama da shi.
Haka a karɓar
Sannan sassaƙen ɓaure shi kansa yana da fa'ida, musamman aka haɗa shi da mazar kwaila. Sassaƙe fa.
Eh, a karɓar kallon.
Yawwa, a samu sassaƙensa a dafa shi da mazar kwaila. A daka, a tafasa, a tace ruwan, a dinga sha.
Ras.
Za ta iya ajiyewa lokaci-lokaci tana sha. A'a, ita da kanta za ta yi bayanin yadda ta samu kanta insha Allah.
Allah ya bada iko a karɓar kallon.
To sannan duka dai daga cikin wannan rashin samun sha'awar da kuma samun matsalar da ta fuskanta a sakamakon waɗannan abubuwan, to sai a samu garin ganyen magarya.
Eh, a karɓar
To shi kuma sai a dinga amfani da madara ana shan sa haka nan, na ɗan ɗibar kamar ƙaramin cokali a zuba a kaɗa a madara a dinga sha.
Shikenan.
To in Allah ya yarda A'a, za a ga fa'ida.
Za a samu waraka. To Allah ya kawo mana fa'ida a karɓar kallon.
Bari mu tsaya kan ƙwaya ɗaya, Malam Musa.
To a karɓar kallon sau da lokaci.
Eh, na gani.
Haka.
To saboda haka wannan kuma tunda wadda ta samu kamar budewa saboda amfani da wasu abubuwan da ba su dace ba, to wannan to sai ta samu lalle.
Wasu Ƙwarai kuwa.
Ta kwaɓa da ruwan ɗumi. To shi kuma shi ma ɗauke za a dinga yi da shi tsawon awa 2. To idan aka samu wannan tsawon lokacin, to sai a cire. To sai a wanke kuma da ruwan ɗumi.
Shi kenan.
Insha Allahu yana matsewa, yana tsukewa, da yaddar Allah zai dawo daidai yadda ake da buƙata.
Eh, a hankali. Hankali. Allah ya da akar
Tun da ka ce yanzu tsaya, na tsaya.